Allah karmi siyasa da gaba, don Allah karmi siyasa da gaba. Roƙon da zanai ga duk 'yan siyasa, ku yi takara ba faɗa babu gaba. Don Allah karmi siyasa da gaba. Mulki na Allahu ne babu shakka, shi ne yake ba da shi ba mutum ba. Don Allah karmi siyasa da gaba. In har ta'ala ya so za ya baka, ƙarfin magaftanka ba zai hana ba. Don Allah karmi siyasa da gaba. Amma idan ba rabon za ka samu, sanda da addarka ba za su saba. Don Allah karmi siyasa da gaba. Kai ma na kai mai buƙatar ta zarce, ƙarfin muƙaminka ba za ya saba. Don Allah karmi siyasa da gaba.
Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin dukkan halitta baki ɗaya. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a sabon shirin Gyara Kayanka. Kamar da yadda kuka sani, shirin Gyara Kayanka shiri ne da yake zo muku kai tsaye ta akwatunan talabijin ɗinku daga wannan tasha taku ta Africa TV 3, wanda ni Hussein Bashir Ahmad nukan jagoranta. Shirin Gyara Kayanka shiri ne da yake mai da hankali akan abin da ya shafi siyasa da kuma ba 'yan takara da kuma 'yan siyasa da 'yan ƙasa ma baki ɗaya ɗungurungum da duk wanda alhakin siyasa ya rataya a kansa da sauran waɗanda suke sha'awar siyasa da ma kansu masu zaɓe shawarwari akan hanyoyin da ya kamata su inganta siyasar su da kuma matsalolin da suke gudana a cikin siyasa da hanyoyin magance su. To a wannan kuma karan mun lalubo muku wanda za mu sake zama da shi a cikin wannan shiri, shiri da yake bakuntar baki iri daban-daban domin tattaunawa da lalubo hanyoyin magance waɗannan matsaloli na siyasa. Kuma kar ku manta, za ku iya kallon mu kai tsaye a shafukanmu na Facebook da YouTube da kuma sauran shafukanmu na sada zumunci. Sannan kuma za ku iya aiko muna saƙonku na karta kwana a cikin wannan shiri dai. Har ila yau kuma insha Allahu za mu buɗe muku lambar wayar da za ku kira mu. Bakon da muke tare da shi kuma za mu zauna da shi a cikin wannan shiri ba bako ba ne a gare ku, shine Sheikh Ahmad Musa Abdallah, wanda za mu tattauna da shi a cikin wannan shiri. Akaramakallahu, muna maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To madalla, akaramakallahu, wannan shiri na Gyara Kayanka shiri ne da yake mai da hankali akan abin da ya shafi siyasa da kuma ba 'yan siyasa shawarwari da su kansu masu zaɓe da waɗanda alhakin shirya zaɓen ma ya rataya a kansu da kuma masu kula da amanar zaɓen bayan an kammala. Amma da farko muna taya al'ummar tarayyar Najeriya murnar kammala zaɓe lafiya ba tare da wani tashin hankali ba da fargaba, da kuma fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa a samu sakamakon zaɓe kamar yadda ake tsammani cikin aminci. A karamakallahu, maudu'in da za mu tattauna a cikin wannan shiri shine mahimmancin zama lafiya ga al'umma a lokacin zaɓe da kuma bayansa. Da farko za mu so ka yi shimfiɗa a kan shi kanshi abin da ake nufi da zama lafiya a ma Hausance.
Gaskiya ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sayyidina Maulana Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun. Wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Yakhruju al-hayyu min al-mayyit wa yakhruju al-mayyita min al-hayy wa yuhyi al-arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaika nushur. Amma ba da yan uwa, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri na Gyara Kayanka kuma a wannan lokaci. Lallai hakika kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar cewa ya cancanta mu kaskantar da kawunanmu, mu ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, mu ƙara yabo gare shi, mai salati ga annabin shi sallallahu alaihi wasallama akan abin da Allah maɗaukin sarki ya mana baiwa da shi na kammala zaɓen nan, ka iya cewa lami lafiya bisa yadda aka yi hasashen abubuwan da yadda ake ta ganin hatsarinsu.
Na'am.
Alhamdulillah dai an kammala zaɓe, kuma alhamdulillah lallai an samu 'yan abubuwa can da can.
Na'am.
Amma dai Allah ta'ala ya gyara mafi yawan abin da yawa aka yi hasashe ba ƙwarai ko.
Kamar yadda wasu suka yi hasashe ba. Na'am.
To mun gode ma Allah ƙwarai akan wannan. To kuma kamar yadda Malam Hussein ya gabatar, zama lafiya fa duk maganar zama lafiya na a irin hikima ta ɗan adam da dabarar shi, duk ma wai neman zaman lafiyar ne ya kawo ita kanta a demokaradiyyar ko kuma maganar ma shugabancin gaba ɗaya.
Na'am. Siyasa. Na'am. Mm.
Abin da Allah ya faɗa, alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur.
Mm.
Shi wanda ake magana, wato Allah ce wanda shugabanni na ƙwarai da ake jinjina mawa, wanda in mun ba su wato tamkini a bayan ƙasa muka shugabantar da su, za su tsaye da sallah, su sa a tsaye da sallah, su ba da zakka, su sa a ba da zakka, sannan su yi umarni da kyakkyawa, su yi hani da mummuna.
Mm. Na'am.
Kaga kenan al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar shine asalin magana a zauna lafiya.
Mm. Yazo. Na'am. Mm.
Kaga zama lafiyan nan duk shi ya kawo wannan abubuwa.
Hausawa suka ce wai ya fi zama ɗan sarki.
Ya fi zama ɗan sarki, ya ma fi sarkin, ya fi sarkin.
Na'am. Na'am to. Eh.
Saboda me? Saboda ai sai da zama lafiya ma sarkin ke mulki. In al'umma ba ta zaune lafiya, wa za a mulka?
Na'am.
Kuma kana ga irin tashi-tashi hankalin da ke tasowa a lokacin in tashin hankali ya murɗa, sai ka iske da mai mulki da wanda ake mulka kowa na ta kai.
Ikon Allah. Mm. Na'am.
Yau an kashe wanda ake mulka, gobe sai ka je an kashe mai mulkin, saboda ba a zaune lafiya.
Ƙwarai ko.
Don haka muhimmancin zama lafiya, wato duk wata wato wani ƙoƙari da wani kai komo da shige da hicin da ake ta yi don samun zaman lafiya ne.
Mm.
Saboda haka zaman lafiya shine ƙashin bayan ci gaban al'umma.
Na'am. Mm.
In ka ji ana maganan Malam Husaini, wato ana sanar da ɗaurin aure ko ana sanar da wani bikin
Mm. Taro haka da makamantansu.
walima ko ana duk wani hidima da zaka ji, na kai sabon ɗinki wajen tela, zan je ziyara abokaina, ana wa'azi, ana kaza, duk wannan ana zaman lafiya ne.
Mm. Mm. Na'am.
Wala in ba zaman lafiya, wannan abubuwan duk sun tashi, babu su gaba ɗaya, babu su.
Mm.
Takan kai ma ga ita kanta sallan nan ta gagara, ba ta samuwa ga mutane saboda ba zaman lafiya.
Mm.
In an sa kafi 6 to 6, magariba a cikin gidaje za a yi, isha'i a cikin gidaje za a yi, asuba a cikin gidaje za a yi.
Mm.
Da haka zama lafiya na da muhimmanci ƙwarar gaske.
Ba zama lafiya.
Kuma abin da ke zama lafiya shine wato mutane su samu aminci daga tsoro, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa lokacin da yake ma Qurayshawa wato rarauka, yake musu gori da ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama su bi shi, suka ƙi bin shi, ya ambata musu ɗaki
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
wato da irin ni'imomin da ya musu. To bayan Allah ya lissafa ni'imomin da ya yi ma Qurayshawa a Makka, sai ce falyabudu rabb hadhal bait.
Mm. Rabb hadha albayt.
To kau in haka ne, su bauta ma mahaliccin wannan ɗaki, allazi at'amahum min ju'in, wanda shine ya ciyar da su daga yunwa, ya hana ƙasan nan a yunwa da addu'a Annabi Ibrahim.
Na'am. Mm.
Ko rabbi ja'al hadha albalada aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala man kafara fa umatti'uhu qalilan thumma atarruhu ila adhabin nar wa bi'sal masir.
Na'am. Amina. Na'am. Mm.
Ce Allah ka azurta wannan ƙasa da abinci da abin nan. Yace allazi at'amahum min ju'in, wanda ya ciyar da su daga yunwa, wa amanahum min khawf, ya ba su amnu, wato aminci daga tsoro.
Min khawf. Na'am. Na'am. Mm.
Shine ƙashin bayan kowace al'umma, su iya noma abincin da za su ci, kuma ya zama mutum zai iya bacci da idon shi rufe.
Zama lafiya. Na'am. Mm.
To kun ga kenan aka jawo abubuwan da suka zama tashin hankali, suka ɓata abubuwa, aka shiga cikin yaƙe-yaƙe da kashe-kashen juna.
Mm.
To me amfanin duk ma wani abu a duniya in ba zama lafiya? Aka zama lafiya nan lalle mu ba da haɗin kai, mu mai da hankali a cikin ƙoƙarin tabbatar da shi.
Mm.
Allah ya sa mu dace.
Amin. To Allah ya taimake mu, Allah kuma ya sa mu dace. Allah ya ƙara tabbatar da zama lafiya a cikin yankunan mu da ƙasashen musulmi baki ɗaya.
Amin ya Allah.
To akramakallah, idan muka sake komawa cikin maudu'in mu, duk da dama yakan karkata ne akan siyasa.
Amin ya Allah.
Shi wannan zama lafiyan da ake ta magana shi da kuma ƙara jaddada shi. Ya ake gane cewa a ƙasa misali an samu zama lafiya, sannan kuma menene barazanar kawo rashin zama lafiyar, musamman idan muka jingina shi da ɓangaren siyasa?
Gaskiya ne. To tambaya ta farko dai shine yadda ake gane ƙasa ana zaune lafiya.
Mm.
Ana gane ƙasa ana zaune lafiya ne ta fuskar bunƙasa tattalin arziki.
Na'am.
Da tattalin arzikin al'umma da zama lafiya wato jingine suke. Muddin ba a zaune lafiya, to al'umma ba ta da arziki.
Mm.
Muddin ana zaune lafiya, to al'umma tana da arziki.
Mm.
Walwalar jama'a da kwanciyar hankalinsu cikin a fita neman abinci, a fita ayyuka, a tafi gona, a tafi Kasuwa a tafi ana hidindimu, to shi ne zai ba da dama ga al'umma cikin walwala.
Mm.
Kuma al'umma idan ba ta da walwala, ba ta da arziki, ba ta da abinci, ba ta da kwanciyar hankali, to kuma
Mm.
wancan kwanciyar hankalin shi kuma zai warware, zaman lafiyan zai warware.
Shi zai warware.
Da haka wato siya ne, ɗan juma ne da ɗan juma, za ka gansu tare suke tafiya.
Na'am. Mm. Mm.
Tattalin arziki da walwalar jama'a haɗe suke da zama lafiya. Da an rasa ɗayan sai ga ɗayan ya tafi, da an samu ɗayan sai ga ɗayan ya tsaya.
Mm. Na'am. Mm.
Don haka da haka ake ganewa.
Mm.
Sannan kuma wato shi yauwa, wato babban abin da ke barazana ga zaman lafiya na al'umma, wato kacokam 100%, wato adalci, tsai da adalci cikin al'umma, wato yin hukunci cikin al'umma ba sani ba sabo, shine asalin tushen zama lafiya.
Barazana shi ta zama lafiya ta ɓangaren siyasa. Mm. Na'am. Mm.
Wato ya zama akwai hukunci wato wanda yake tabbatacce. Akwai wata mata wacce ta yi sata cikin kwanukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato tana da wata halayya irin ta rikice-rikice da sauransu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ita wannan matar wato tana da girman asali, tana da dangi manya.
Mm.
Ta zo dai hukunci ya tafi kan cewa ta tabbata bisa tanaje-tanajen dokokin musulunci za a yanke mata hannu ne.
Na'am.
Da haka sai 'yan uwanta masu faɗa aje suka ce to a zo a nemi ceto, sai su dabugi wancan sahabi, su nemi wancan sahabi, har ta kai aka ce masu in kuna son ku sami alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku je ku samu Usamatu bin Zaid bin Haritha.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
In ya shige maku gaba wajen manzon Allah aka roki alfarma cewa matan nan 'yan manyan mutane ce, babba ce, madaukakiya ce, kar a yanke hannunta, to ko annabi zai amsa mashi.
Mm. Mm.
Suka je suka samu Usama suka sa shi gaba, aka tafi ya gabatar wa manzon Allah da buƙatar wa'annan manyan mutane cewa matan nan wato girman darajar gidansu zai faɗi, yan uwanta kuma da ƙabilar ta za su taɓu idan aka ce za a yanke mata hannu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yana rantsuwa da wanda rayuwar shi take hannunsa, da zai yiwu, da zai yiwu da a ce Fatima yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan mubalaga ce ta ba da misali, da zai faru, hasha lillahi an ya faru, ba zai taɓa faruwa ba.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Yace amma da zai faru ta yi wannan, ya ce wallahi laqata'tu yadaha, wallahi sai na yanke hannunta, sai na yanke hannunta.
Allahu akbar.
Yace kuma abin da ya faru kenan ga wanda suka gabace ku, Yahudawa da Nasara, suka shiga cikin halaka, shine za a tsaye da hukunci ga talaka, amma wanda ba talaka ba duk abin da ya yi daidai, doka da oda ba su aiki kan shi.
Mm. Na'am.
To da zaran an samu doka da oda ba su aiki, to tushen zaman lafiya ya tumɓuke, abu ya lalace.
Mm. Na'am. Mm.
To wannan shine haƙiƙanin abin da ke barazana ga rashin zaman lafiya in babu doka da oda.
Na'am. Mm. Na'am, to akramakallah, Allah ya saka da alkhairi. Idan muka ƙara duba zaman lafiyan nan da 'yan siyasa, shin menene alaƙar shi zaman lafiya ma da 'yan siyasa da farko?
To alaƙar zaman lafiya da 'yan siyasa, kamar yadda na faɗa tun farko, ai shi shugabanci shi ke tsaye da adalci, shi kuma ke tsaye da doka da oda.
Mm.
Shi shugabanci da Allah ya sa a bayan ƙasa, ai ya sa shi ne kamar shugaba inuwa ce.
Na'am.
Duk wanda ya ji rana ya zo ƙarƙashin ta ya zauna, duk wanda aka ƙwara ya zo ya yi koki, duk wanda ya rasa yake nema ya zo ya koka. Duk wani abu na maslaha ta al'umma tana ƙarƙashin shugaba.
Mm.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sab'atun yuzilluhumullahu yawma la zilla illa zilluhu, sai fara da imamun adilun, shugaba adali, a samu shugabanci adali.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
To wannan shine cikakka alaƙa da siyasa da zama lafiya. Su 'yan siyasa shugabanni ne, zaɓa su ake.
Na'am. Mm.
Wannan kalmar siyasa shugabanci take ne, siyasa wato shugabanci take nufi, ai shugaba. Saboda haka in an samu wato shugaba, to sai ya tsaya ya aiki na shugaba, ya kare wato abin da ake cewa maƙasidu shari'a, ya kare addinin mutane, ya kare rayukansu, ya kare dukiyoyinsu, ya kare mutuncinsu.
Na'am. Mm.
Wannan su ne manyan maƙasidu shari'a,
Na'am. Mm.
wanda in an samu shugaba ya tsaya ga haka, al'umma za ta zama daidai da ya kamata.
Na'am.
In kau shugaba ya yi sakaci da addinin mutane, rayukan mutane, dukiyoyin mutane, mutuncin mutane, shiri ya lalace.
Mm. Na'am. To Allah ya kyauta.
Allahumma.
To akramakallahu, har ila yau su ɓangaren su kansu 'yan ƙasa, wani lokaci za ka ga cewa su ma suna da nasu gudunmawar da suke bayarwa wajen rashin samar da zama lafiya. Yin biyayya ga su 'yan siyasar ko kuma rufe ido ga irin soyayyar da suke musu har su zo su faɗa ga wani hali na daban, su zo su riƙa barazana ma 'yan uwansu tun daga lafiyarsu da kuma dukiyoyinsu da makamantansu. A nan me ya kamata a ce shi ɗan ƙasa ya yi domin ƙara tabbatar da zama lafiya a cikin al'umma?
To lallai kam shi mabiyi ɗan ƙasa yana da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mashi,
Mm.
wato musamman asam wa ta'a,
Na'am.
ya ji kuma ya bi.
Mm.
Manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya faɗa wato cewa khuruji, fita daga biyayya ko wato ɗa'a ga shugaba sakamakon wani abu da ɗan ƙasa yake gani na ƙwara, Annabi ya ce wato mutane su yi haƙuri in sun ga abin da bai musu daɗi ba ga shugabanninsu, to su yi haƙuri su sauke nauyin da Allah ya ɗora musu na biyayya, su kuma su nemi abin da Allah ya ɗora ma shugabannin gare su na adalci.
Mm. Na'am.
Idan kuma ba su samu hakan ba, to su yi haƙuri har su haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala ya sakayya.
Na'am.
Amma huruji da fita ɗa'a ga biyayya da shugabanni ba abu ne wanda ke kawo alkhairi ga al'umma.
Mm. Na'am.
Abu na farko kenan.
Mm.
Abu na biyu shine wato mabiya su san matsayinsu na kasancewarsu mabiya ne, kuma su sani cewa abin da Allah ta'ala ya wajabta masu a kan shi za a tambaye su.
Mm.
Su kuma shugabanni matsayinsu na shugabanni ne, kuma abin da Allah ta'ala ya wajabta masu a kan shi za a tambaye su. Don haka la taziru waziratun wizra ukhra, laifin wani baya shaho wani.
Mm. Na'am.
Da kullum abin da mai hankali zai shine ƙoƙarin sauke abin da Allah ya dora mashi, kada ya kalli wajibin wani, ya kalli nashi.
Mm. Na'am.
In ya sauke nashi kuma sai ya roki Allah ya ba wancan kuma dama cika mashi nashi ɓangaren.
Na'am. Na'am. To Allah ya sa mu dace.
Allahumma.
Wani lokaci kuma har ila yau akramakallahu za ka ga su kansu 'yan ƙasa ƙila za a iya cewa suna wuce gona da iri ta ɓangaren samar da zaman lafiyan ko kuma sakaci. Suna zaune lafiya amma za su ga abin da ƙila zai iya zama barazana ga lafiyarsu da kuma kwanciyar hankalinsu, sai su yi shiru don gudun wani abu da zai iya biyo baya ko kuma rashin ɗaukar mataki ga jagorori da makamantansu. Nan kuma me ya kamata a ce sun yi domin su ƙara ba yankunansu kariya da kuma dukiyoyinsu?
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya raba wannan aikin.
Mm.
Wato wannan hadisi mutane suna fahimtar shi bai bai. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke cewa man ra'a minkum munkara fal yughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbi, wa dhalika adhafu al-iman.
Munkaran. Na'am. Mm.
Wanda ya ga mummuna a cikin ku to ya gyara mummunan da hannun shi.
Mm.
Nan fa sunfin mutane ne ake faɗa. In kana cikin irin mutanen da ke iya gyara abu mara kyau da hannu, nan sunfin masu mulki ne.
Mm.
To lalle masu mulki su sa hannu su gyara abin da suke ganin shi ya ɓaci. Fa in lam yastati, in baka cikin masu mulki, fa bilisani, to ta yiwu kai malami ne ko wani masanin abubuwan da kaje su dawo, ko wani wanda yake yana iya sa baki ya kawo maslaha.
Mm. Mm.
Idan ka san ko da bakin baka iya sa baki ka kawo maslaha, fa bi kalbi, to aƙalla ka ji zafin abu, ka ji zafin abun, ka ji baka ji daɗi ba abin da ke faruwa. Wannan abu ya fi ƙarfi na da hannu, ya fi ƙarfi na da baki.
Mm.
Iya kawai ina cikin layin irin mutanen da ka iya su ji zafin abin kawai a rai. To duk mutumin da yake a matsayin shi na talaka, ba malami ba, ba wani mai faɗa a ji ba, ba abin nan, wato kawai matsayin shi illa in ya ga irin waɗannan abubuwa ran shi ya ɓaci, ya kuma tabbata ma Allah subhanahu wa ta'ala bai ji daɗi ba da zuciyar shi da bakin shi, ya ce zai tsallako daga wancan matsayi da yake, ya sa hannu ya gyara abin, shine ɗaukar doka a hannu.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Wanda mafarin dukkan musibobin da al'umma suke faɗa cikin ta ɗaukar doka a hannu.
Na'am.
Shi bai cikin masu iya sa hannu su gyara, ya shigo layin cewa zai ɗauki hannu ya gyara abu, walhali shi ba ahalin haka ba ne ba, sai musiba ta buɗe baki.
Na'am.
Koko yana cikin iyawan da kawai za su iya jin zafi a zuci, amma ya ce kuma zai buɗe baki ya faɗa, walhali in ya buɗe baki ɓanna zai yi, aya zai kawo ko hadisi, kun ba layin shi ba ne ba, ya faɗi ayar Ya faɗe ta a muhallin da bai kamata ba a faɗe ta, ya ba ta ma'anar da ba ita ba ce ma'anarta, ta haifar da kuma wata ɓannar.
Mm. Na'am. Mm.
Ko ya faɗi hadisin, ya faɗi abin da ba shi ya kamata ba, ya ɓata ma'anar, ya ɓata komai, abu ya lalace. Da haka wato babban abin da ya kamata kowane mutum ya yi, ya tsaya inda Allah ya aje shi.
Mm. Na'am. Mm.
Matsayin ya sa hannu ya gyara shugaba, in ya komo zai sa baki sai inda ake ganin kawai bakin zai zama maslaha, amma ya sa hannu.
Mm.
Mai matsayin zai sa baki ya gyara, shi ma ya sa bakin. Mai matsayin zai ji takaicin abin ya gwada bai ji daɗi ba, ya tsaya inda Allah ya aje shi kenan, haddin shi kenan, bai kamata ya wuce ba. To in kowa ya tsaya bisa haddin shi, in Allah ya yarda, al'umma kowa zai san abin da Allah ya ɗora mashi kuma ya tafi a haka.
Na'am. Na'am.
Da haka don ya ga abin da gashi zai cutar ko kaza, sai abin da ya kamata yi.
Mm.
Wannan abin na suwana ne, a gaya masu wane.
Mm. Su zo su gyara.
Wannan abin namu ne, eh jama'a ku zo, wannan muna dama mai magana gashi gashi.
Mm.
Wannan abin ba mu iya komi jama'a, ana iya bata goma ɗaya bata gyaru ba. Mu yi shiru, ba mu ji daɗi ba, Allah ta'ala ka kawo gyara.
Na'am, amin. To tunda a baya Dakta ka yi maganar abin da ya shafi kyautata harshe da kuma ƙara tabbatar da zama lafiya ta baki da wasu gaɓoɓi daban. 'Yan siyasa misali, wani lokaci za ka iya ganin magoya bayansu ko su kansu bakunansu sukan furta kalaman da za su iya kawo barazana ga zama lafiya ga 'yan ƙasa. A nan idan magana ta fito daga bakin ɗan siyasa wadda ake ganin barazana ce ga zama lafiyan 'yan ƙasa ko kuma tada ko kuma ƙoƙarin haɗa wata ƙabila da wata ƙabila fitina da makamantansu, me ya kamata a ce jama'a sun yi ko kuma mahukunta?
Gaskiya ne. To yanzu dai daga cikin manya-manyan bala'o'i ko musifofin da ake fama da su shine abin da kake magana na magana hurucin baki.
Mm.
Hurucin baki.
Na'am.
Allah maɗaukin sarki ya ce qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Annabi ka gaya ma bayina su faɗi abin da yake shine alkhairi.
Mm.
Su faɗi alkhairi. Kamar ka ce ya Allah to saboda me? Ya ce inna shaytana yanzagu bainahum, domin shaytan na nan na amfani da kalmomin da suke faɗa ya tada zaune tsaye.
Mm. Subhanallah.
Kaga wato duk mai magana ya yi ƙoƙari ya auna kalmomin da zai faɗa.
Mm.
Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce so da yawa wani mutum zai faɗi wata kalma bai jefa mata ta damuwa ba ko kula.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Wannan kalmar ta jawo mashi rahama Allah da yadda Allah da shiga aljanna.
Mm.
So da yawa mutum zai faɗi kalma bai jefa mata damuwa ba ko kula. Wannan kalmar ta jawo mashi fushin Allah da faɗawa wuta cikin zurfin wato garin wuta shekara 70 ƙasa yana tafiya yana jaljalawa.
Subhanallah.
Ha kalmomi suna da haɗari ƙwarar gaske, musamman wato ga yadda ake yawo da kalmomi yanzu, yadda ake yawo da su kawai shi kenan a ta shaci faɗi a ta faɗi, mutum gashi shugaba amma ba zai auna ba.
Mm. Mm. Dama za mu zo gaɓar jita-jita amma sai nan gaba kaɗan. In ci gaba.
Yau wato kaga ai ita kalmar, wato nan ana ma maganan misali ba ma jita-jita ba, a'a kalma ce wato ta safe ce,
Mm. Mm. Mm.
amma sai mutum ya batta sai da maraice.
Subhanallah.
Bai kamata ba. Kalmar safe a yi ta da safe, ta rana a yi ta da rana, ta maraice a yi ta da maraice, ta dare a yi ta da dare.
Mm.
Akwai yanayi da wato kalma ga ta daidai take amma yin ta a wannan lokacin bai dace ba.
Bai dace ba, na'am. Mm.
Akwai yanayin da kalma ba daidai take ba amma yin ta a lokacin ya kamata a yi ta saboda wanda za a yi mawa su fahimci wato zurfin abin da ake nufi ta hanyar amfani da wannan kalmomin. Ta ka kenan kowanne mai hankali kamar yadda Allah ya faɗa, qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan, bayina su faɗi abin da yake shine ahsan, abu mafi kyau kowane lokaci.
Mm. Mm.
Saboda me? Zance shi wato shine komai, shine komai, da shi ake gyara komai.
Na'am. Mm.
Zancen nan da shi ake shiga musulunci fa, da shi ake fita, da shi ake wa annabi salati, da shi ake hailala, da shi ake ridda, da shi ake cin naman mutane, da shi ake ɓata komai, da shi ake gyarawa.
Ƙwarai. Mm.
Da kalma ai abu ce take mai matuƙan muhimmanci. Ita ce yadda Allah kalma, ita ce kuma fushin Allah.
Na'am. Mm. Mm.
Da haka kalmominmu suna da muhimmanci. Kalmominmu, matsayinmu na wato shugabanni 'yan siyasa, kalmomi na matsayin malamai masu kira, kalmomi na matsayin almajirai da talaka, kowa ya san kalmar shi da irin abin da ya kamata ya yi.
Mm.
Wato ana cewa likulli maqamin maqal wa likulli maqal maqam.
Maƙal. Maƙal.
Wato kowace magana akwai wurin yinta, kowane wuri akwai magana da za a yi.
Mm.
Da haka lalle mu shiga hankalinmu akan kalma. Kalma abu ce mai haɗari ƙwarar gaske.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. Dakta, tunda ka yi magana akan yawan yaɗa waɗannan maganganu, amma da na so mu leƙa ɓangaren shafukan sada zumunta kamar irin su Facebook, su ma sukan taka rawar gani wajen tada fitina. Sai ka ga misali idan akwai adawa tsakanin ɗan siyasa da ɗan siyasa, wannan ɓangaren yakan ɗauko maganar da ya yi shekarun da suka wuce a zo a sake su a lokacin domin ganin an kawo tashin tashina a cikin jama'a, ko kuma ma malamai ko da sauran dai jagororin jama'a da makamantansu. Amma kafin mu kai ga wannan matsayin, bari mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo sai mu ɗora. Masu kallon mu da sauraron mu, kada ku manta dai kuna tare da mu ne kai tsaye daga nan wannan tasha taku ta Africa TV 3 a cikin shirin Gyara Kayanka, wanda muke tattaunawa akan mahimmancin zama lafiya a cikin jama'a. Ku kasance tare da mu, za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba da abin da muke tattaunawa.
Kai ma na kai mai buƙatar ta zarce, ƙarfin muƙaminka ba za ya saba. Don Allah karmi siyasa da gaba.
Kishin ƙasarka yana nuna wayewarka.
Shi zai sa ka yi ruwa da tsaki wajen ci gabanta a kowane fanni.
Shi zai sa ka darje ka zaɓi gwaninka.
In zaɓi gwanina.
In zaɓi gwanina. Bambancin ra'ayi na siyasa ba sai sa ka rusa ƙasarka ba.
Ba zai sa ka rusa ƙasarka ba.
Domin siyasa ba gaba ba ce.
Masu iya magana kan ce ra'ayi riga.
Kowa da irin tasa.
In yi nawa.
In yi nawa.
Ki yi naki.
Faɗuwa a zaɓe
Baya nufin tashin hankali. Mu haɗa hannu da hannu
Don Allah karmi siyasa da gaba. Don Allah karmi siyasa da gaba. Roƙon da zanai ga duk 'yan siyasa ku yi taka
domin ci gaban ƙasarmu.
gaba. Don Allah karmi siyasa da gaba.
Wannan saƙo ne daga hukumar gidan talabijin na Afirka TV3 zuwa ga al'umman Najeriya.
Kai ma na kai mai buƙatar ta zarce, ƙarfin muƙaminka ba za ya saba. Don Allah karmi siyasa da gaba.
To madalla masu kallon mu, da fatar ba ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba, kuma wannan haka yake, kar a siyasa da gaba. Muna cikin wannan shiri ne kai tsaye, shirin Gyara Kayanka. Hausawa suka ce ba zai zama sauke mu raba ba, ko kuma bai zama sauke mu raba ba. Maudu'in namu na wannan shiri na Gyara Kayanka na yau shine zama lafiya ko kuma mahimmancin zama lafiya a cikin al'umma ko kuma zaman lafiya a cikin al'umma. Baƙon shirin, duk da ba baƙo ba ne a gare ku, amma a wannan shirin baƙo ne, shine Sheikh Ahmad Musa Abdallah da muke tattaunawa da shi. Akaramakallahu, ɗazu mun fara magana akan abin da ya shafi harshe da ƙila abubuwan da yake jawowa na zama lafiya da kuma tunziri ga jama'a. Mu koma shafukan sada zumunta kamar irin su Facebook haka da WhatsApp, waɗanda suke saurin yaɗa bayanai, idan mun haɗa uku da Twitter. Waɗannan shafuka shafuka ne da suke da sauri sosai, cikin ƙanƙanin lokaci labari zai karaɗe duniya ko kuma zai karaɗe al'umma. A nan me ya kamata masu aiki da waɗannan shafuka su bi domin ƙara tabbatar da wanzar da zama lafiya a cikin al'umma, musamman a lokutan siyasa?
Gaskiya ne. Wato muna da wata ƙa'ida amma
Na'am.
game da sha'anin magana.
Mm.
Magana dai kamar yadda ka faɗa abu ne mai haɗari. Akwai hadisi da Imam Muslim ya kawo shi a cikin shimfiɗar littafin shi Sahihu Muslim.
Na'am.
Imam Abu Dawud ya fidda hadisin. A Sheikh Nasiruddin Albani da wani lafazi na kadiban ya inganta hadisin cewa kafa bil mar'i kadhiba.
Mm.
Akwai hadis, akwai matanin, akwai lafazin da ya zo kafa bil mar'i ithma an yuhaddisa bi kulli ma sami'a.
Na'am.
Kafa bil mar'i kadhiba an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Wato ya ishi mutum ɗaukar ɗingime mai zunubi na ƙarya, ya zamo shi duk abin da ya ji labari sai ya karas, duk abin da ya ji labari sai ya isas.
Mm. Na'am. Mm.
Kaga wannan social media yanzu,
Mm.
ƙalla ne mutum ke zama wani lokaci ɗin ya iya tantance abubuwan. Kawai magana ce in dai ta faɗo mutum ya ganta ta burge shi ko ta ba shi sha'awa ko yana da wani interest a kanta, kawai zai pasting ne, ya copying ya pasting, kawai ya ɗauke ta kawai sai ya halba cikin duniya
Mm. Zai. Na'am. Mm. A lokaci ɗaya sama da mutum 100 za su iya gani ko dubu.
lokaci guda. Walhali alfasha ce, walhali ƙarya ce, walhali ta da hankali ne, walhali wato zagin addini ne, walhali zagin Allah ne, walhali zagin annabi ne, walhali cin mutuncin wani mai mutunci ne.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala baya son haka. Don haka ya isa zunubin ƙarya babba mai girma ga mutum ya zama duk abin da ya ji zai isar. In ka da lokaci da za ka tantance abin, ka tantance.
Mm.
In ka da sha'awa, ka ƙari mutane da shi. In kun baka lokacin tantancewa, shi kenan an turo maka ka karanta ka bashi nan.
Mm.
To amma wato ina ganin manya-manyan alamun tashin alkiyama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata na bala'in da zai zo ya cinye al'umman nan gaba ɗaya, ina ga akwai wannan social media ɗin.
Sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah.
Ba ƙaramin masiba ba ne ba. Wasu abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta ya haɗa su na maganganu, ko irin hotunan nan ba, hotuna na hawadith, masibobin da ke faruwa.
Mm.
Wani wata masiba ta zo ta samu wani, ga waya hannun kowa, da ganin wani abu kawai yanzu nan sai a fara kwabarin, sai a ɗauka a ɗauka nan da nan.
Mm. Gobara ce ko mutuwa da makamantansu duk.
To kaga idan wani abu ne na tunzuri, wani abu ya shafi wani abu na tashin hankali, wannan ƙabila ta taɓa waccan ƙabila ta yi mata ƙwara,
Mm.
daidai ne ka ɗauki abin da ya faru na hoton ƙwarar wannan ƙabila ka tura ma waccan ƙabila don waccan ƙabila ta zo ta ɗauki fansa, ko 'yan wancan garin, ko 'yan wancan ƙasa, ko 'yan wancan yanki? Abin da ke daidai fa, in ka ga irin wa'annan fitintunin, ka saka ya su, kar ka faɗa.
Na'am. Mm.
Manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi cewa yayi, wato musulmi ya ga wata al'aura ta ɗan uwan shi musulmi ya suturta shi,
Mm.
dalilin wannan shi Allah zai suturta kuma wancan.
Allahu Akbar.
Saka idan ka ga wata alfasha da ka iya zama yaƙi ko saɓani tsakanin al'umma, daidai ne ka ɗauki wannan alfashar ka yaɗa ta har wanda bai sani ba ya sani, gaba ta tashi, husuma ta tashi, wutar yaƙi ta buɗe tsakanin jama'a.
Mm.
Saka ɗaukan miyagun labarurruka ana yaɗawa ta wannan hanyoyin social media ɗin nan yana cikin bala'o'an da muke fama da shi yanzu, wanda ke sa kaga mutum ya wayi gari tangaran gam, amma kamin marece yana ɗauke da zunubi tanatanai, tons na zunubi, wanda sun cinye sallate, sun cinye azumin shi, sun cinye zakkashi, sun cinye karatun Qur'ani, sun cinye ibadojin shi, ya zama fanko a cikin cin naman mutane da ruru ta wutar gaba da yawo da gulma da zubar da mutuncin mutane.
Mm. Mm.
Kaga abu ne mai kyau wanda ya kamata lalle a taka tsantsan a cikin harkar social media ɗin nan, kuma a san cewa ba kowane labari ba ne ba mutum zai ɗauke shi yana ji kawai ya ɗauka ya ba duniya, ba daidai ba ne ba.
Ya watsa shi. Na'am. To Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya kyauta. To a nan akramakallahu, shin ya dace misali a ce jami'an tsaro sun sa ido sosai ta waɗannan kafafe, ko kuma ya ya kamata ma a ce an bambance labari na tunziri da kuma wanda yake na maslaha haka ga jama'a?
Gaskiya ne, jami'an tsaro aikinsu ne. Kaga wata maslaha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wani mutum da ake ce mashi Alharithu bin Dirar,
Mm.
surukin manzon Allah ne, shine baban Juwairiya, shi ne shugaban kabilar da ake ce mata Mustalik, Banu Mustalik.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm. Mm.
Ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓi musulunci. Annabi ya murna da musulunta shi, ya ce to annabi, na wakilce ka cikin kabila ta, zan koma musu da kalmar musulunci, kuma in na ba su musulunci sun karɓa zan gaya musu sallah, in na gaya musu sallah sun karɓa zan gaya musu zakka, in sun karɓi zakka zan tattara ta in Allah ya yarda lokacin ta yayi ka turo a karɓa.
Mm.
To lokacin da ya koma cikin al'umma tai, annabi ya kintaci lokacin za a karɓi zakkan nan yayi, sai ya aiki wani mutum Da ake ce mashi Alwalid bin Uqba al-Aslami. Ya tura shi Alwalid bin Uqba bin Mu'ayt.
Na'am.
Ya tura shi ce ka je ka karɓo zakkar.
To akar makalla, ga wani akan layi.
Na'am.
Bari mu ji da muke magana kuma daga ina. Alo, assalamu alaikum. Alo, assalamu alaikum, Malam Muhammad Amin. Malam Muhammad Amin, kana jin mu, kana tare da mu? To ina ga mun rasa wannan kira na Malam Muhammad Amin. To akramakallahu, kana magana akan shi Walid.
Yawwa. To da ya je dama can akwai dan wani abu tsakanin shi da wannan kabila ta Banu Mustalik na saɓani. Tsakanin kabila su da wancan kabila akwai dan wani abu na saɓani. Abin kar dan adam ba zai yi ba, annabi ya aike shi ya kasa zuwa, ya ce ba zai je ba. Ya daure ya tafi, ya dan samu dan wuri ya dan fake. Ya dawo ya ce, ya Rasulullahi, mutanen nan fa sun ƙi ba da zakka, sun ma nufi su kashe ni. Annabi bai ji daɗin labarin ba, ya ɗauki fushi. Ta ya za mu yi haka da mutane, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, har su kai maka hari su ce za su kashe ka? Ya ce lallai haka aka yi. Annabi sai ya shirya ya tashi wata jama'a da za su je su karɓo zakkan nan, kuma ko da ƙarfin tuwo. Sadda annabi ya shirya cikin fushi, Allah maɗaukin sarki ya kira ga masu imani.
Na'am. To ga kuma wani akalla ya sake dawowa. Alo, assalamu alaikum. Muhammad ɗin ne dai ya ƙara dawowa tare da mu. Alo, Malam Muhammad. Kana tare da mu?
Na'am.
Na'am, to ka ji maudu'in da muke tattaunawa, muhimmancin zaman lafiya a cikin jama'a musamman a wannan lokaci na siyasa. Me za ka ce?
Gaskiya maganar ta yi ƙasa.
Ta yi ƙasa, yanzu kana jin mu?
Eh, yanzu ina ji.
Muhimmancin zama lafiya a cikin al'umma shine jigon da muke tattaunawa da shi a cikin wannan shiri. Kuma mun karɓi bakuncin Dr. Ahmad Musa Abdallah. Me za ka ce?
Na'am. Yanzu da yake ina dai jin ka kaɗan kaɗan, amma dai na fahimci a maudu'in da kuke kai na mahimmancin zaman lafiya.
Na'am, to me za ka ce?
To abin da zan ce shine, na farko wannan shirin da Allah ya sa masa albarka.
Amin ya Allah.
Abu na biyu kuma, yana da kyau musamman shugabanninmu su natsu su dinga bibiyar irin waɗannan shirye-shiryen naku.
Na'am.
Saboda shugabanninmu, musamman shugabanninmu na al'umma da na siyasa,
Na'am.
suna da mahimmanci wurin ba da gudunmawarsu akan zaman lafiya.
Na'am.
Idan ka dubi irin yanayin da muke ciki yanzu musamman a Najeriya na siyasa, so kaga shugabanni, yana da kyau a ce shugabanni sun kula da irin mutanen da suke bin su, musamman waɗannan matasan nan
Na'am.
da suke bin su, suna bin su, suna tafiya da su wurin yawace yawacen neman ƙuri'un jama'a. So kaga ya kamata a ce shugabannin nan sun yi la'akari da kalmomin da ke fita bakunansu.
Ƙwarai.
Sun yi la'akari da ɗimbin jama'ar da ke sauraren su.
Na'am.
Sun yi la'akari da ɗimbin samari matasa da suke bin su.
Na'am.
Domin su ne shugabanni, su ne abin koyi. Gama abin mamaki gaskiya tsakani da Allah, idan ka kalli Malam Hussaini ko Malam Hassan, idan ka kalli kamfen ɗin da ake yi da muhimmin mutanen da ke hawa a kan mambarin kamfen da irin kalmomin da suke amfani da su, to gaskiya abun akwai abin dubawa, akwai kuma abin tsokaci gaskiya a ciki.
Na'am. Na'am. Ƙwarai to.
Musamman ma a ce shugabanni wanda wani ya hau kafin ya je kamfen ɗin nan fa yana kan wata babbar kujera ta mukami.
Na'am.
Babban mukami a ƙasa, babban mukami a jiha, amma za ka ji ya hau ya yi wasu kalmomi na cewa kaza ko kaza. Ina ganin kana dai bibiyan su.
Muna bibiya haka.
To kai tsaye ka dubi irin kalmomin da suke fita, mutum ya ce in an yi masa kaza Ko ɗai tamkar 100.
Na'am.
Wato in aka taɓa shi sau ɗaya, shi zai ba da dama a taɓa sau 100.
To insha Allah Malam Muhammad, da ire-iren waɗannan maganganu da suke da sauransu duk za mu ji fashin baki daga bakin dakta kafin mu tashi a cikin wannan shiri.
Na'am.
Kana jin mu?
Ya samu faɗaka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Haji Muhammad Amin kenan daga Najeriya, irin maganganun da ya yi musamman akan harshe da tunziri da 'yan siyasa suke ƙara tunzura jama'a da makamantansu. Kafin a ƙara magana akan shi Malam Muhammad ɗin, mu koma akan maudu'inmu, tawagar da runduna da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya aika akan wannan maudu'in.
Na'am. Na'am, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi wata tawaga ya ce aji wajen wato ƙabilar Banu Mustalik a karɓo wannan zakka ko ta kowane hali, kuma in ta kama ma abinda duk suka tunkari al'umma da shi a tunkare su.
Mm. Na'am. Mm.
Allah ya saukar da aya cikin suratul Hujurat: ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin wa alamu anna fikum rasulallah la yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuq wal isyan ulaika humur rashidun.
Mm. Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Wato ya ku wanda suka yi imani, idan fasiki ya zo maku da labari, yanzu duk wanda ya kawo labarin da ya tada hankali,
Mm.
Allah ya sake mai suna. Ba sunan shi Muhammad ko Ahmad ko Abubakar ko Uthman ko wani, a'a, kawai da ya kawo labari, labarin ya tada hankali, sunan shi fasiki kamin a tantance.
Na'am. Subhan.
Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun, mai kawo mugun labari mai tada hankali, ba sunan shi gaba ɗaya Allah ya canza shi.
Mm.
Da haka alƙali zai ta ce mai fasiki sai an tabbatar da abin da ya faɗa gaskiya ne, sannan a maido mai sunan shi.
Mm. To ga kuma wani akan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Salah daga Ghana, barka da shigowa wannan shiri.
Salamu alaikum.
Alaikum salam Salah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka ka ji mu ta waya. To mun rasa kiran daga ƙasar Ghana. Masu kallon mu, za ku iya kallon mu kai tsaye ta shafukanmu na sada zumunta, haka kuma za ku iya kiran mu yanzu haka kai tsaye ta lambar wayar da take gaban akwatin talabijin ɗinku a daidai wannan lokaci. Na'am dakta, kana magana.
To, wato saboda yadda mugun labari yake da tada hankali da sa damuwa da sa wato fusata da sa ɗaukan mataki, Allah ce an tusibu qauman, kar fa ku je ku afka ma waɗansu mutane ala jahalatin, ba tare da bincika abin da yake haƙiƙan labari ba, fatusbihu, ku waye gari, alama fa'altum, ga abin da kuka aikata, nadimin, kuna cikin halin nadama.
Mm. Mm.
Da haka a bincika a ji maganar nan da mutumin nan ya faɗa haka ne ko ba haka ba ne. Kaga abin da wannan dan uwa ya faɗa yanzu misali, yadda za to abin sai ga wani lokaci to ba su kansu wato shugabannin namu sai a hankali sun zama waɗansu irin mutane wanda yake wato wanda ke tare da su da in ba zai kai musu labarin wasu ba, in ba zai zuga su ba, wanda duk zai ba su haƙuri in wani abu ya taso, a ran kai a yi haƙuri, kai fa babba ne, kar a yi haka, wannan kalmomi ba su dace da kai ba.
Mm. Mm. Mm.
To wannan sai ka iske ba su ba ne masoyansu hullas wayanda suke son hulɗa da su. Wanda suke son hulɗa da su, su ne masu kawo musu jita-jita, masu kawo musu labarin ƙarya, masu tunzura su in wani abu ya taso ba za su iya haƙurtar da su ba, sai dai su zuga su.
Mm.
Balma za ka ji shugaba da karan kanshi ma yana maganganun irin na zuga kanshi ɗin.
Na'am. Mm.
Misali kamar abin da ya faɗa yanzu, inda shugaba zai ce mu yanzu idan aka taɓa mana mutum ɗaya sai mun taɓa 100.
Za mu yi kaza. Mm.
In an karya mana billboard ɗaya sai mun karya billboard 100. Wannan fa shugaba fa. Idan an yaga mana poster ɗaya sai mun yaga 100.
Subhan.
Bakin shugaba, kaga ba girma.
Mm. Ko kuma ku je ku yi kaza.
Ko kuma kai tsaye su tara 'ya'yan mutane su sa musu maye, su sa su cikin fitina, su fidda su hankalinsu, su kuma ba su miyagun makamai su je su huskanta abin da rayuwarsu za ta salwanta.
Mm. Na'am. Mm.
Kaga wannan mugunta ce, wannan ba gabata ba ce ba.
Na'am. Mm.
Daidai sadda 'ya'yansu suna can cikin wani mataki na neman ilimi, Da neman girma na ƙashin kansu, da neman idan su sun kau, yadda suke bautar da 'ya'yan talakawa, 'ya'yan su zo su hau makwafin su ci gaba da bautar da dai wa'annan bayan Allah. Ba isasshen abinci, ba isasshen abin sha, ba ilimi, ba komai.
Mm.
Haka suke kasada da amana da Allah ya ba su da 'ya'yan mutane, suke ganin za su iya yi ma Allah yau su mutunta ko su martaba nasu, walhali abin ba haka yake ba.
Na'am, to akramakallah, Allah ya saka da alkhairi. Saboda yanayi na lokaci yana fuskanto mu, a gurguje bari mu koma akan labari na jita-jita, duk da ka fara taɓo shi ta ɓangaren wannan ayar wanda yana buƙatar a riƙa tabbatar da ingantaccen labari kafin a ɗauki mataki. Labari na jita-jita wani labari ne wanda yake ƙara haɓaka wutar tashin hankali a cikin jama'a da su kansu 'yan siyasa. Za a zo a ce ai ɗan siyasa kaza ya ce kaza, sai kuma daga baya fito ya ƙaryata, ya ce shi ba shi ya ce ba, ƙila ma ɗin shi ya ce, ko kuma wata majiya mai ƙarfi masu magana da yawunsu su suka ce, amma daga baya ka ga magana tana rawa cikin jama'a. Ya kamata a ce an magance wannan matsala?
To da sauri kamata ya yi duk wanda ya faɗi wata magana wadda ba ta kamata ba da kuskure, tun da ta yi magana abin da ya kamata mutum ya faɗa da wanda bai kamata ba.
Mm. Mm.
To sai mutum ya kalli wata magana ya yi mata ɗan gajeren tunani sai da ta fito.
Mm.
To yana da kyau mamadin mutum ya musunta cewa bai ce ba, kuma a zo ƙila akwai sautin abin da ya faɗa ko hoto, ya zo mutunci ya faɗi.
A ji kunya. Na'am.
A yayi sauri ya jingina kan shi ga abin da Allah ya halicce shi. Ɗan adam ne shi.
Mm.
Khuliqal insanu da'ifa, ɗan adam yana da rauni. Akwai hadisi can, kullu bani adam khata, wa in kana malamai suna ta magana kan ingancin hadisin, akalla hadisin na da daraja irin ta Hasan.
Mm.
Wato kullu bani adam khata, duk ɗan da Adamu ya haifa yana kuskure.
Mm.
Wa khairul khata'in at-tawwabun, mafi alkhairin mai kuskure mai tuba. Kai ni dan adam ne, na faɗi magana na yi kuskure, jama'a ai mani afwa, ina neman gafara Allah subhanahu wataala, na yi tuntuɓan harshe, shi kenan.
Mm.
Ba kuma wanda zai musanta cewa shi dan adam ne.
Na'am. Mm.
Abin da aka samu na wato illa cikin sakamakon wannan maganganu shi, yayi sauri ya gyara wannan, bai ƙara mashi komi sai girma, bai rage mashi komi sai ƙasƙanci, bai ƙara mashi komi sai ɗaukaka, bai rage mai komi sai girman kai.
Na'am. Mm.
Saboda mi? Saboda ya yi abin da ya kamata a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana muraja'an maganganu, ya ce kuntu qad nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha, da na ce kar ku ziyarci kaburbura, yanzu ku ziyarce ta.
Mm.
Annabi yakan faɗi maganganu wani lokaci maslaha ta zo ta hito ya ce ku yi kaza ɗin,
Na'am. Mm.
da na ce ku bar yin kaza yanzu ku yi, da na ce ku riƙa yin kaza yanzu ku bari.
Mm.
Da yanayi da ake ciki.
Kenan ya kyautu idan ɗan siyasa ya an ce ya ce kaza, idan ya ce ɗin ya fito ya ce da na ce kaza akan kuskure ne amma yanzu na janye, shi ne kaza.
Yau shi ya fi mutunci da ya zo ya ce ya rantse da Allah bai ce ba, ta kuma bayanan ya ce, sai mutunci ya ƙara zuba.
Mm.
A'a, na faɗe shi a wani yanayi da kaza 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 kaza, amma na fahimci kuskure ne yanzu, jama'a ina ba da haƙuri.
Mm. Na'am.
Ya fi girma.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. A gurguje dakta, a ƙarshe wane kira ya kamata a ce ka yi ko kuma wane kira za ka yi ma 'yan ƙasa domin rungumar zama lafiya, musamman a wannan gaba da ake ciki ta sauraron ƙila sakamakon akan abin da suka zaɓa? Wasu suna tunanin kaza, wasu kuma suna tunanin kaza. A nan me ya kamata a ce 'yan ƙasa sun yi domin rungumar zama lafiya domin karɓar sakamako na zaɓe?
Ina kira da kiran Allah subhanahu wa ta'ala ga dukkan 'yan ƙasa ta dalilin zaɓen nan da abin da ake saurare na sakamakon zaɓe.
Na'am.
Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa alamu anna Allaha shadidul iqab.
Allah.
Ya ku waɗanda suka yi imani, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzon Allah in sun kira ku ga abin da zai raya ku, ga abin da zai amfane ku.
Sallah. Mm.
Ku sani fa Allah na shiga tsakanin rai da mai rai, Allah na shiga tsakanin zuciya da mai zuciya. Kuma ku sani duk wanda zai mutu wajen Allah yake makoma.
Mm.
Ku guje fitina, ku nisanci fitina wacce take la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ba ta shafuwar wanda suka jawo ta su kaɗai a keɓe.
Mm.
Gamewa take ta ummu salih wa talih, sai ta haɗe na ƙwarai da na banza, ta haɗe gaba ɗaya. Kuma lalle Allah ya ce wa alamu anna Allah shadidul iqab, lalle mutane su ne cewa Allah mai tsananin uquba ne akan aiki irin na jawo fitina.
Akan aiki irin na jawo rashin zama lafiya. Don haka ya kamata gaba ɗayan mu mu rungumi zama lafiya, shine ribar wannan rayuwa, shine abin zai ba mu dama mu bauta ma Allah, ya ba mu dama mu tarbiyyanci 'ya'yanmu, ya ba mu dama mu tarbiyyanci kawunan mu, mu nemi ilimi, mu nemi abinci, mu nemi abubuwa na ci gaban rayuwa. In ba zama lafiya, duka wannan ba zai yi ba.
Na'am. To Allah ya sa mu dace. A karamukallahu, lokaci yana ɗaga mana hannu, ina ga a nan ya kamata mu naɗe tabarmar shirin. Alabashi insha Allah idan mun samu wata dama za mu sake gayyato ka, sai a sake tattauna akan abin da ya shafi wani abu na daban. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan za mu naɗe muku tabarmar wannan shiri da muka gabatar muku kai tsaye ta akwatunan talabijin ɗinku. A madadin bakon namu na wannan makon, Dr. Ahmad Musa Abdallah, wanda muka share wannan tsawon lokaci muna tattauna da shi akan mahimmancin zama lafiya ko kuma zaman lafiya a cikin al'umma. A madadin sauran 'yan uwa abokanan aiki da masu ɗaukar hoto da waɗanda ma suke can ta ɓangaren sauti da makamantansu, sai ni da na gabatar, Hussein Bashir Ahmad, nake cewa mu kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah karmi siyasa da gaba, don Allah karmi siyasa da gaba. Roƙon da zanai ga duk 'yan siyasa, ku takara ba faɗa babu gaba. Don Allah karmi siyasa da gaba. Mulki na Allahu ne, babu shakka, shi ne yake ba da shi ba mutum ba. Don Allah karmi siyasa da gaba. In har ta'ala ya so za ya baka, ƙarfin magaftanka ba zai hana ba. Don Allah karmi siyasa da gaba. Amma idan ba rabon za ka samu, sanda da addarka ba za su saba. Don Allah karmi siyasa da gaba. Kai ma na kai mai buƙatar ta zarce, ƙarfin muƙaminka ba za ya saba. Don Allah karmi siyasa da gaba.